Hanyar da zaka bi shine taqwiyatul aqidatul islamiyya fi nufusin nas. Farko, mu tabbatar da mun ƙarfafa aqidan musulunci a zukatan mutane. Shi yasa babban abin da ya kamata mu dukufa wajen karantar da al'umma shine aqida, mutane su san waye Allah. Mutane su san matsayin Allah, su san matsayin su su bayi. Bawa ya san shi bawan Allah ne. Mutane su san cewa Allah fa ubangijinsu ne. Idan ba a kafa wannan an dasa shi a zukatan mutane ba, duk abin da za mu gina muna gina akan tubalin toka, dan ba zai zauna ba. Wa zalika min khilal ta'limihim. Wannan hanyar za mu yi cin mata wajen karantar da su addinin sahih. Mu karantar da su addinin musulunci tacacce wadda babu gurɓata a cikin shi. Ga littafai da yawa da malamai suka ta game da aqidar Ahlus sunna, ita ya kamata mu dinga ta karantar da al'umma, mu gina musu aqidar su. Sannan kuma mu gaya musu girman addinin musulunci, cewa babu wani addini sama da shi. Da haka duk wani mutumi da yake bin wani addini da zai kawo maka tunani da ya saba wani addinin ka, to ka sani addinin ka ne priority akan addinin sa. Inna dina inda Allahi al-islam. Wannan kowa ya kamata mu fahimtar da mutane su gane wannan. Zai zama duk lokacin da ɗan addini ya kawo musu magana, farko abin da za su fara shine fa addini na gaba da addinin sa, ya zai kawo abu har ya mun tasiri. Sannan wa rif'ati akhlaqihi, ya za mu yi mu inganta ɗabi'un mutanenmu. Sannan abu na biyu shine nukuta ta biyu, tawdihul Qayyim wal akhlaq al-islamiyya. Ya za mu yi wa mutane bayani ɗabi'u da halayen kirki. Wannan za mu same shi ne wajen karantar da su ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadiyya na nan, Ashifa na nan, Allah ya sa muna ganewa. An mata muktasar ma yanzu ingantaccewa da babu tarkace cikin ta sosai. Sannan ga nan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi akhlaqur rasul ga sunan barcak. Mu dinga sawa mutane suna fahimtar ɗabi'u da halaye na manzon sallallahu da irin haƙurinsa da juriyarsa. Sannan kuma mu dinga bayanin atharuha fil mujtama. Ya wa'annan ɗabi'un manzon Allah, gaskiya, amana, kaza, za su zama suna tasiri a cikin society mu. Muna da namu, ba mu buƙatan wani yanzu ya zo ya koya mana ɗabi'a tashi.